Wato kin ga mai gado tsangaya ta haifi ya mace, an sa mata Zainab. Kin ga ya kamata a ce kin bada wani abu da za a je a kai mata don ta ji daɗi, tunda matan nan tana da kirki. Yawwa, sannan ni kuma in kadda in dame ki dai, ɗan jarin sabulin nawa ne ya karye. Shi na ce dama in Allah ya kawo ki, na san na gaya miki za ki ƙara min jari.
To ba komai Umma, karki damu.
Yawwa.
Yanzu dai Umma, babban abin da yake tafe da ni a kai akan maganar Shamsiya ne.
Eh.
Amma Umma, dan Allah dan Annabi a ƙara sa mata ido a kai.
To.
Saboda kin ga yanzu na ma ga babban waya a hannunta. Kuma kin ga Umma, ɗabi'unta suna ɗan sauyawa gaskiya ba kamar da ba, idonta yana buɗewa da yawa Umma. Ko ba gaskiya ba?
To ki ce mini kawai kin zo ki ci min mutunci ne har cikin gida. Dan duk wanda ita ba Shamsiya ni ita ba. Kada ki manta uwar kuɗe uban kuɗe da Shamsiya. Ke duk duniyan nan in ke kika mallaki duniya, kika mallaki arzikin da ke cikin duniya, idan kika min ba zan ƙyale ki ba akan Shamsiya ne. Wani ma zancen banza zancen wofi ne. Dama an faɗa a ɗakin ku uwa ɗaya uba ɗaya sai ka sami kishiya. Oho, saboda mijinki bai miki kishiya ba. Dan haka yanzu wani sa idanki na sana'ar banza za ki yi shi akan Shamsiya ko? To farin jini ne Allah ibata. Babban waya da ke magana kuma ke ce baki da zuciya. Da baki sai mata ba. Shikenan kar ta rasa saurayin da zai sai mata. A'a sai ta zauna. To zamani kin ga ba da yunwa kika same ko ba a rama muke ba.
Umma, yanzu in ban yi miki ba zan yi. Zan ce Umma ina baƙin ciki da abin da za a yi miki ne ko abin da 'yar uwata za ta yi a kaina? Ni ma fa mai son ci gaba ce.
Kai jama'a, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya a gida amma wai ka zama mutum ya zama kishiyarka. Da kika sa'a bai miki aure ba, bai ƙaro aure ba ko? Shi isa kuma zaki huce akan kanwarki.
Yanzu dai ba wannan ba.
Menene?
Nawa ne da abin da kika lissafa za a yi?
Yadda kika ga dama zaki bani, na isa kuma yanzu in ce ki bani kaza ki bani?
Baba?
A gaban.
Sannu mu.
Ina gajiya, Amina lafiya, ya gidan?
Ina wunin mu, ina gajiya, muna nan ƙalau.
Lafiya lau wallahi.
Sannu sannu baba, sannu.
Madalla sannu. An da lafiya?
Wallahi lafiya alhamdulillah.
Madalla.
Ya dai? A'a. Sannu sannu. To, baba mu ɗan yi magana mana ko?
Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah.
A'a, ya aiki.
Lafiya ƙalau, ya mutan gida?
Lafiya lau wallahi.
Lafiya ƙalau.
Allah da man zagayowa ne in gaishe ka in kuma ji yaya babu wata matsala.
A'a wallahi ba wata matsala.
To alhamdulillah.
Muna zaune lafiya.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Ba di wata matsala kai ma a gurinka.
Babu ye? Ha, matsala kan ba za a rasa ba.
Eh.
Eh, amma dai kawai dai kawai.
To, Allah ya sa mu dace baba.
A kai. Amin amin.
Allah ya sa mu dace.
Ɗin nan gidanka ne. Kai.
Allah ya sarki.
Da kyau. Allah da iko yake.
Baba, ga wannan ko?
Na'am. Allah. Na gode, na gode, na gode, na gode.
To Allah ya saka da alheri. Na gode, ni ke da godiya.
Duk abin da ta maka gaya mun. Ko me? Wallahi tallahi. Ina ci mutuncinta.
Kai haƙuri.
Ba komai ma, ba komai.
Kai haƙuri.
Ai muna zaune lafiya.
Alhamdulillah.
Yarinyar kirki ce ai.
Allahu akbar.
Eh, ai kun yi tarbiyya ba.
A'a sosai.
An yi tarbiyya.
Sosai.
Allah zai saka da alheri.
Amin, na gode.
Allah ya saka da alheri.
Na gode. Na gode.
Allah ya saka da alheri.
Ya aka yi? Wato kai da sa'a. A'a. Sosai.
Wato abin da yake bani mamaki, kamar kana da wankin ido.
Eh, me ki baka? Aha.
Duk sanda ka zo insha Allah za ka samu Alaji.
Ina gaya ma sa'a ce da ni.
Ai ka tabbata zaki maula.
In ji uban waye gaya ma maula na zo.
To,
Ka san waye ni? Me yasa kuke son kula ta mutane ne? Ta kun ga mutane ba ga ya durƙusa ba? Ko ba gani ba?
na ɗauka girmama kai.
Dan girma wani ni ya ta ita take gidan nan. Ni na haifi matar gidan. Sha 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 su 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 wala da na niyyar ma alheri wala ba zan ba ko sisi ba zan baka ba. Sisi wannan ba zan baka ba. Ke a gadi zaka mutu. Mara mutunci tsohon banza tsohon wafi. Ka kiyaye ni. Eh, nan gidan sarkai na ne. Nan gidan ya ta take aure dan iska mara mutunci. Haka ne. Sai na dawo.
Umma, na Allah idan ba za ki damu ba. Ina so in baki wata 'yar shawara ne.
A Sa'u dama ai ni tsakanin da ke akwai shawara. Faɗa mini ƴata ta kaina. Ai tsakaninmu akwai shawara, ina zinki ya ake ciki. Ta samu ne?
Yawwa. Na ce Umma, kin ga yadda kuke zuwa gidan nan, ga ki ga Abba. Ita Shamsiya ma kin ga ta dawo gidan nan da zama. Ni ina ga Umma wannan yawan zuwan da kuke yi ba zai siya min mutunci a gurin mijina ba. Saboda kin ga Abba idan ya zo shi ko bai same shi ba ma, zai zauna har sai lokacin da ya dawo ya yi jiran shi, ya gan shi tukunna ya tafi.
Ci gaba, a'a, ki ci gaba. Iyakar maganar kenan inda wata ki ƙara. Ai filin naki ne, kin baje kolin ki yanzu. Faɗa min abin da kike so. Ki gaya min duk irin magana da kike so ki gaya mini. Ni na ka kaina, ci gaba. Ina sauraron ki.
Ki haƙuri Umma idan na ɓata miki rai. Shikenan abin da zan faɗa.
A ina ka bata min rai? Ina akan cin arziki? Ai baki bata min rai ba. To kada ki manta. Ni ɗin nan ni na tsuguna na haife ki, abban ki kuma ya haife ki shi ma. Shamsiya kuma ƴar uwarki ce ciki ɗaya. Saboda haka tunda abin ya zama haka, miji ya fi iyaye ko? Lallai. Daɗi miji, daɗin duniya. Ah! To shikenan, mun gode, mun gode, mun gode. Daga yau kin mana iyaka da gidan nan naki. Mun gode, mun daina zuwa. Mun bar ki ki ci daɗi ke da mijinki. Sarki mai miji. Kin ga tafiyata. Kin ga tafiyata.
Ya haƙuri Umma, ba haka nake nufi ba.
To. Ai ni baki san wani abu ba. Ai ni kin mun daidai haka da kika yi. Kin nuna min kin mana halacci. Eh, kin nuna min cewar mijinki ya fi iyayenki da 'yar uwarki. To gida mun daina zuwa kamar da kika buƙata, amma ina mai tabbatar miki da cewar zaki da kin sani. Namiji ba uwa ba ne ba uba ba ne, miji ne. Amma mu zuba, kin ga tafiyata.
Idan ban sa mai gidan na ya kore ka ba shege nake. Kaga matsiyacin banza matsiyacin gobe. Kai ka san waye ni kwa? Ya na haifa su gudan ɗauka na bashi aura.
Allahu akbar. To ka sa ya kore ni. Sai me? To in ya kore ni sai ka dawo ka zauna ka ci gaba da yi masa gadi. Kaga an samu ci gaba daga sana'ar maula an koma mai gadi.
Waki mu Sha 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 ya na haifa su gudan ɗauka na bashi.
Kai!
Sha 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 makutin banza makutin wofi. Kai billahi alladhi la ilaha an kore ka.
To bismillah mana.
Kai ba alƙur'an sai an kore ka.
Ka sa ya kore ni. Ka dawo ka riƙa gadin.
Wallahi sai an kore ka. Billahi alladhi sai an kore ka.
Ka dawo ka riƙa gadin.
Kai ba sai an kore ka.
Ka dawo ka riƙa gadin.
A Lami.
Yaya?
Wannan mutum sai an kore shi. Wallahi sai ya bar gidan nan. Kwata kwata yau an kare magana. A Lami, na karan ki a ɓace. Na san kin Hausa mutum sauko, ya kuka da shi? Da cinta, kai mata aure ce, ka zuba mata ido, kai zai tsine ma albarka.
Kawai dai ni yanzu na mu je dai ko me ma mu je kawai ba wani abu.
Malam. Dan mutum.
Amma ka kiyaye kanka, zo ka buɗe mana ƙofa domin aikinka ne, biyan ka albashi ake, dan me zai buɗe? Ah!
To ku je, Allah ya ka sake gona.
Kai da aikinka kuma sai ka tsaya wani yayi maka aikinka, biyan ka yake yi, da haka dole ka buɗe mana ƙofa mu shiga mu fita. Ka tsaya kana ɓata mana lokaci?
Allah ya ka sake gona.
Ka dai buɗe kai aiki, mata aure ce.
Duk inda fa ka ji an ce uwar gida, to fa akwai amarya kenan tana nan zuwa.
To, din me ka wannan ban kaɗa ban kaɗa kin ga yanzu me ke son dinga kiranki?
Ba wannan.
A'a. Maman tagwaye!
Gaskiya Shamsiyya, na ji daɗi matuƙa da wannan karɓa da kika yi. Kuma ko da baki ce komai ba, daga yanayin da nake gani a fuskarki da saƙon da ke fita daga cikin idanuwanki ya tabbatar min da cewa na samu karɓuwa a gare ki.
Gaskiya ne, ai na riga na gaya maka, kai kaɗai ne, kai kaɗai nake da shi, saboda haka baka da wata matsala.
Alhamdulillah. Amma kin san wani abu?
A'a.
Gaskiya ba don karki ce na cika gaggawa ba. Da na ce me zai hana a yi min iso in je in gaida baba.
Ai dole a ce ka yi gaggawa ko kuma a ce ka yi sauri. Ka bari mana mu gama fahimtar junanmu, in ya so sai in maka iso ka je ka gaishe su.
Kina nufin har yanzu baki gama amincewa da ni kenan ba?
Ba haka nake nufi ba. Ba ina shakku ne akan soyayyarka ba ko kuma makamancin haka. Ina so idan muka gama fahimtar junanmu sai in maka iso ka je ka gaishe su. Ko ya ka gani?
Eto, haka ne. Kin yi gaskiya, amma kin san duk mutumin da yake soyayya har yake ganin ya samu karɓuwa, ba shi da buri irin a ce magana ta dangana zuwa gaban iyaye ko?
Din suna zuwa gurin ki ai sai su zama barazana a gare ni, sai su raba ni da ke ai.
Me kake nufi kenan? Kana nufin ba zan yi aure ba?
Wa ya gaya miki? Za ki aure, amma kin san yanzu ina tare da ke ai. Ko ba haka ba ne?
Ni dai gaskiya ban ji daɗi ba. Gashi yanzu ka mishi da ba zai kuma dawowa ba.
To so nake dama ya ƙara dawowa? Rabu da shi da Allah, ba gane ba. Yanzu dan Allah dan Allah me na rasa a jikina da za a ci kina kula wannan yan bros da za ki je. Na gaya miki duk mutumin da zan zo in gan shi da aski ya haka cakoko ya zo gurinki ba zai yiwu ba. Wai ki dubi yarinyar nan, wai ta je ta kawo wani ɗan cabros har cikin gidana, wai ya zo gurin ta zance, ita kuma ta wani ba shi fuska suna maganganu, shine na kore shi ayi.
To yanzu kai me na hakikan cewa haka ne? Ita ba ta ji ta gani wani ɗan caburos ɗin shi ya mata ba?
Ni fa ina gaya miki akan tarbiyya fa nake magana fa. Amma tunda kika ce haka babu komai. Ba komai.
Baka fahimce ni ba ne, ba haka ba ne.
Ko ba gaskiya ba, duk inda ka kai da kana son zaɓin ka a gurin ta, in bai maka ba za ka same ni.
Ni fa tarbiyyar yarinyar nan nake gyarawa. Babu yadda za a yi mu wahala, su baba su wahala a gurin tarbiyya, wani ɗan iska mai turkon turkon gashi ya zo ya lalata tarbiyyarta lokaci ɗaya ba zai yi ba. Amma tunda kunya zaki bani, ki je ba ku a ba komai. Ba dai kunya ba zaki bani ba komai. Ga Shamsiya, me yasa kike ɓata hawayenki? Me yasa kike damun kanki? Me yasa kike takurawa zuciyarki akan abin da ba dole ba ne sai kin yi? Na gaya miki babu ta yadda za a yi yayarki ta gane. Kuma ki sani na maki zuciyata gaba ɗaya. Ba na so na ganki a irin wannan yanayin kwata-kwata.
Ya ba zan yi kuka ba. Ya ba zan shiga damuwa ba. Bayan ka san akwai abin da yake faruwa.
To me zai biyo baya? Wai tsaya, wai ta yaya za ta iya gane wani abu tsakaninmu da ke ne? Na gaya miki doluwa ce, sokuwa ce. Idan ta dawo gidan nan ta tarar da ke kina cikin fara'a da walwala, babu wani abu da zai sa ta yi wani zargi. Amma idan ta zo ta ganki a cikin wannan yanayin, shine za ta yi zargin wani abu. Kin san Allah, zan mallaka miki duk abin da kike nema a duniyan nan. Amma ni abin da nake so ki cire wannan damuwar. Haka za mu yi ta buga game ɗinmu ba za ta taɓa ganewa ba.
Ba za ka fahimta ba ne, ba za ka gane abin da nake ciki ba. Duk abin da kowane lokaci idan wani abu ya shiga tsakaninmu da kai, idan ta dawo sai in tunanin kamar za ta gane wani abu.
Ta yaya za ta gane? Na gaya miki doluwa ce, sokuwa ce. Sai dai in ke za ki bari ta gane. Haba Shamsiyya, da Allah manta. Wipe away the tears da Allah. Goge, goge. Yi murmushin da kika saba wanda yake kashe ni. To ta yaya za ta gane? Ana gaya miki ga abu, ga abu, ki kina wannan haba. Yawwa, an ƙara gani muga. Gani ba? Sai mu canza to yanzu yaya? A ke ma kin san biyo ki zan yi.
Tsararriya mara kunya, ɗebe kanki ki tafi gida. Ɗebe.
Eh, zan ɗebe in tafi gidan, amma dai ai kin san ina da gidan uba ko?
Ni ke wa rashin kunya ko? Lalle.
Ha! Wai tsaya mun sa. Me yasa ba kiya jin magana idan aka ce ki yi haƙuri, ki haƙuri mana. Ya sa ki ce da ita ta tafi?
Wai kai me naka a ciki? Na ce yarinyar ta tattara ta koma gida, ni fa take tayawa aiki kuma bana so, me yasa duk ka bi ka damu kanka ne a ciki?
A amma dai ni ba wani abu na ce ba, tunda na baki maki na ce ni mijinki ki yi haƙuri kuma sauke ki wannan yarinya kanwarki in ta tafi haba haba.
Kaga malam. Aiki take taya ni a gidan nan kuma na ce bana so, ba abin da ba zan iya yi a cikin gidan nan ba, dole sai ta tsaya ta taya ni ta kama hanya ta tafi gida.
Gashi nan na bar miki gidan sai ki ci abinci.
Arziki a tare da shi.
To ke Hamsiya, me kika yi mata?
Wallahi ba abin da ne mata baba, ina zaune kawai ta watso min kayana. Wai in fita in bar mata gidanta.
A daɗi miji, kai jama'a, halinta ne fa za ta aikata. Za ta aikata. Kai dan ban gaya maka ba. Wai ai fa zuwa ta yi nan saboda ɗan arzikin da muke samu, wai ni za ta zo ta yi nasiha a cikin ni da nake uwarta da na tsuguna na haife ta. Kai ta fi zuke yarinya nan da yawa fa. Ta fi ta hayyacinta akan ɗa namiji. Namiji ba uba ba ne. Alƙur'an.
To wallahi ina gaya miki zan ji har gidan same ta. Karanta ne ya kama. Bata san hawa bata san sauka ba, na je na nemi mata Jabir ɗin nan. Na aura mata hi ba fa abin da ta yi.
Ai ta manta.
Haka ne.
Ta abu ciki ne mai manta alheri.
Haka ne. Haka ne.
Ruma sa'u ciki ce mai manta alheri.
Amma Shamsiya, ɗauki ta kake ina kuma. Ke ma yar banza kullum hodin nan kike, wankan nan kike, ɗinkin nan sa kike, amma har yanzu ba wani abun arziki da kika tara mun kadangaru, kullum mun ƙwallo mun katanga.
A'a.
Ne? Har yanzu to ba wani
Ai lokaci ne, lokaci ne.
To mai kwari ya fito.
Lokaci ne.
Billahi da zinki ƙara saurare.
Yanzu tsaya, kai za ka yi ƙoƙari abin da nake so da kai. Kamar yadda ka sama wa 'yar uwarta, kai ƙoƙarin duk inda ka san za a mai maiƙo, ka samo ka haɗa ta.
Wallahi lami duk ƙoƙarin da nake yi in ban samu mata dan majalisar tarayya ba ne mata na jiha. In ban nemo mata na jiha ba to ciya mana karamar hukuma.
To ba wani abu za ta so. Kuma kar ka bari a yi mana dariya a gari. Nan fa ca aka yi unguwan nan ana yi da kai matar kai mijinta ce.
Musa Bilali shine munafikin nan. Shi ki dayana.
To matarsa duk kiban nan tashi dukan shi take.
Kai To kin nan niki ta umari na?
haka aka gaya mu. A'a. Sai rawa. Ragwanji garin ga, ragwanji garin ga, ragwanji.
Ba ta fi ki amfani a gidan nan ba? Me kika iya ke ban da bacci? Bacci ba kamar a cikin ciki ki ba ki aje komai ba. Ita ko tana aikace aikace ai.
Wallahi ka dai ji kunya. Kuma wannan bulala da ka riƙe ba za ta taɓa tsorata ni ba, in za ka kashe ni ka kashe ni a cikin gidan nan. Ka bi ka lalata wa yarinya rayuwa. Shi sa kana ta tsayuwa da kowa ka bi ka hakikance, ashe abin da kake aikatawa da ita kenan. Macuci, mayaudari, maci amana.
Ni kike ga wannan magana?
Na gaya maka.
Ni?
Na gaya ma wannan bulala ta riƙe kana nufin zan ji tsoronta ne?
Ki rasa duk duniya abin da zaki zarge ni da shi sai kanwaki. Me abin sha'awa a kanwaki har da zaki iya zargi ni a jikinta? Dama kuke ƴaƴan talakawa, idan kuka rasa duk abin da za ku iya bi sai ku bi ku dinga shari, yau sharin a cikin gidanku ko? To za ki ga rashin mutunci yau, sai na nuna miki cewar na fi ki rashin mutunci.
Dama mana. Ai ka riga ka ji kunya ne, tabarmar kunya ce kake naɗe ta da hauka. Ka kashe ni a cikin gidan nan.
Ba zan kashe ki ba. Dan Allah ki tsaya. Dan Allah ki tsaya. A ba kin ce kashe ki ba.
Na shiga uku. A Shamsiya. Na shiga. Sannu. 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 Dama zazzaɓin naki da kike ta yi har da tashin zuciya da ƙwannafi?
Wallahi umma jikina ba na jin daɗin shi. Sannan kuma zuciyata ma tashi take, bakina ma haka ba daɗi.
Eh? Shamsiya. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Wayo Allah ga magare ka Allah. Shamsiya. Bari in miki tambaya Shamsiya. Shamsiya, ɗago kanki. Sannu, zauna, zauna, zauna. Kina ji? Kar ki ɓoye komai. Shamsiya, da Allah kin ga baƙonki na wata? Al'ada.
Eh?
Wannan watan wanda in wuce ɗin nan. Yanzu amin shiga sabon wata ko? To wanda in wuce ɗin kin yi al'ada?
A'a.
Eh? Shamsiya. Baki yi ba?
To me wai?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Umma menene?
Kika ce mun baki ga al'ada ba, Shamsiya?
Eh.
Ga mun shigo sabon wata? Shikenan ta faru ta kare. Shamsiya gurin wa kika je?
A'a, an gaishe ka. Yawwa. To, gashi nan zuwa. Ai dai, ai ka taki sa'a. Eh. Kullum a cikin sa'a kake.
Wa ke nema na ne?
Gashi.
Ni ne. Baka shaida ni ba?
Lafiya?
A na zo gurin mai ɗakin ka ne.
To gaya min me ya kaka?
Ha?
Na ce me ke tafi da kai, gaya min abin da ya kaka.
Eh, ai na zo gurin mai ɗakin ka ne dan mata faɗa.
Ba ku haɗu ba ne?
A ba fa Shamsiya ba, yatta.
Ita nake nufi.
A ba mu haɗu ba.
Ko ka daɗe baka je gida ba ne? Na daɗe da kaɗa ta gida ai.
A me ya faru to?
Kawai na gaji da rashin mutuncin 'ya'yan talakawa ne kawai.
Ya kake faɗin wannan kalamai haka garɗaɗai garɗaɗai malam ne fa.
Kai ɗin fa, ba ni za ka zo ka gaya wa maganganun ba.
Ya?
Ita za ka je ka yi wa nasiha ko ka yi wa faɗa ta gyara lafazanta, ba ni ba. Garba, kar ka ƙara barin wannan mutumin ya shigo min gida.
Ɗan ga daɗe.
To. Garbati.
Muje, muje, muje.
Garbati. Ka tsaya.
Na ce muje ko?
Ina.
Waje.
Da aka tafa ni?
Gidan ku ne nan?
Kai gidanku ne?
Gidan zo. Ba za ka fita ba? Banza aikin gobe. Na ga wanda zai kori wani tsakani da kai.
Lafiya kalau. Ai na yi zaton au. Allah mai halitta, Allah mai iko. Umma Sa'u. Au, ai ni baki san wani abu ba. Ai na yi zaton da kika koro ta gidan ubanta. Ke ba za ki zo nan gidan uban ba ai. Ne zaton ke kuma za ki tafi ki je ki canja wani gidan uban daban. Saboda daɗi miji. Maza na tsoron na maza na ruɗan matansu wallahi. Ina jin ki.
Umma, har yanzu ba kwa fahimta ta ne.
To.
Inda abin da nake gaya muku daban, Umma, inda kuke fassara ni daban ne.
To.
Yanzu kun ga abin da nake ta nuna muku, nake ta nuna muku akan shi har sai da ya zo ya auku.
Kin ga ni da gama fassara ki yanzu a cikin kokon zuciyata. Gaba ɗaya ɗan abin da kike ba mu muke samu na kayan daɗi daga gidanki da ake aikowa shi kike mana bakin ciki. To ki duba irin halitta ta, ki duba irin halittar mahaifinku. Kin ga ba a cikin yunwa muka taso ba. Saboda haka dan ba mu ci kayan daɗi ba za mu ci kayan talaucin da Allah ya hore mana. Ba wani abu, ki je ke da mijinki ku da cin kayan daɗin ku. Wani abu mai sauƙi ne. Ai mun dirdir muke kin ga mu babu alamar yunwa wallahi.
Umma, ba fa wannan fa nake ba fa nufi ba fa.
To sai ki faɗa me ke nufi.
Umma, ta kai ta kawo fa Jabir fa neman Shamsiya fa yake yi fa.
La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sharrin da zaki wa Shamsiya kenan? Kar ki manta uwar ku ɗaya uban ku ɗaya fa. Ke in wani ma kika ciye mata wannan sharrin, ke ba mai rufa mata asiri ba ne in gaske ne. Bare Shamsiya wani ɗa namiji ne ke gabanta in dai ba mai kuɗi ba. Kuma ita burinta ta auri wanda ya fi naki mijin kuɗi. Kar ki manta fa da wannan ne ra'ayin mu fa gaba ɗaya. Me ke da miki Ruma Sa'u? Kai jama'a la ilaha illallah. Naka yi maka sharri, bare yi maka sharri. Shikenan mu gaba ɗaya makiya gare mu a duniyar nan. Amma kuma ta Allah duk ba ta ku ba. Ta ke da ki haɗa kai da ƴar uwarki. Ku faɗi tare ku tashi tare. Shamsiya zaki wa sharri? To kowa iga zubin Shamsiya kin ga kama hanyar ki kama fita. Fice min daga gida.
Ina za ni, Umma?
Wannan gida ki da kika raina mana gida? Kika raina cikin gida? Allah sarki. Wallahi mawaƙan da sun yi azanci suka ce kowa ai bar gida gida ya baki. Qur'ani sai ka nemi gidanku sai dai an dama ba gidan naku ba ne. Amma duk wanda ya kyamaci musulunci ya kyamaci mahaifarsa wallahi ko shi bai nema ba ƴaƴansa ko ƴaƴansa ba su nema ba jikokinki sai sun nemi tsilan su Alƙur'an.
Idan kin isa shege nake, Alƙur'anin Allah yarinyar nan sai na more ta.
Haka za a yi ba.
Waye mata? Waye yi mata?
Ki faɗa ko in miƙa ki gun shi.
Waye? Lashi.
Dan Allah.
Ke?
Dan Allah me?
Ke?
A'a.
Akwai Allah a lamarin nan?
A'a. Kin san da Allah kika je?
Billahi allazi yarinyar mai faɗi.
Ina bayansa wallahi.
Na ba Umma.
Ba Ki faɗa ko in miƙa.
Waye miki?
Ki zo in gota. A'a.
Waye miki?
To ki faɗa ko in miƙa mishi wallahi ya jibge ke da banza.
Zan faɗa.
To waye?
Faɗi.
Waye?
Waye? Waye miki?
Faɗi. Ba ki faɗa ba ko ina ko da maki.
Faɗi waye miki?
Ba kowa, ba kowa.
Ba kowa?
A.
To dan ubanki a hayaki kika shaka?
To ai na kika samu, ni dai ba a ruwa kika sha ba. Saboda randan gidana babu ɗa namiji a ciki.
Waye? Waye?
Ƙara mata, ƙara mata, ƙara mata.
Waye? Waye?
Ƙara mata.
Waye?
To faɗi, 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 to faɗi, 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 faɗi.
Waye? Waye?
Jabir ne, Jabir ne. Jabir ne.
Allahumma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Jabir!
Ya Allah, ya Allah.
Jabir ya cuce mu.
Ya cuce ki ko ya cuce ni? Ni mace ɗaya na bashi aure, shi ne kuma ana bibiyu.
A'a. Ai 2 in 1 yayi ta bature. 2 in 1. Eh kaga safaya taya muka hada mai da ita.
Ne na rama.
Da safaya kenan.
Alƙur'an ne na rama. Biyu ya aika mu biyu.
A'a ba komai saƙon biyu ya isar shi kuma.
Yo Allah ya Allah.
Wuyanki?
Zan buge shi ma in sare shege.
Ta.
Bare mu wallahi tallahi. Ke yanzu baki je neman abokin Jabir. Baki nemo wanda ya daidai da Jabir ba.
Ke Jabir. Wai.
Yau kin je ki ƙara jajibo mana wata masifar kuma.
A'a, to ai ilahi ta ga yafi dan abin nan din abin nan din shi ya
Be be be. Kai kai kai.
ke
Nan na ƙi yadda yaran nan Safiya ne aure ki, nan na ƙi yadda. Na kici kici.
Kwaɗayinka da hija wannan.
Kwaɗayin mu ne.
Kwaɗayinka.
Kwaɗayin mu ne.
Ƙur'ani kwaɗayayye ne kai, kwaɗayayye.
Ba ke kika sani ba, ke kika kwaɗayi ne.
Mai kwaɗayi.
Kwaɗayi ne.
Shi kenan.
Safiyanu, abin da isa na ce ka zo, ka fahimce ni, ka je ka tattaro duk abin da Allah ya huwace maka.
Na'am baba.
Nan da sati 2 a ɗaura muku aure da kai da Shamsiya.
Shamsiya baba?
Eh, Shamsiya ba.
Ai na zata magana Shamsiya baba. Tuntuni an bar wannan batu.
Saboda me?
Ka manta kai ka ce mu ruwa ba sa'an kwando ba ne? Kuma kun yi wannan maganar da Umma?
Haba Safiyanu, lokacin fa duk da aka wannan magana na yi shaye-shaye. Ban san abin da nake faɗa ba. Kai tsaye kawai nake magana, kai mun afuwa mana.
To baba, dama na manta ban faɗa ma ba.
Na'am.
Babu yadda ban yi da Umma ba.
Eh.
A zo a sanar da kai.
Eh.
Sakamakon abin da ya faru a baya ranta ya ɓaci sosai.
Ko?
Allah. Ta ce to a bari sai komai ya kai ƙarshe sannan a zo a sanar da kai.
To. To.
Haka na samu wata kuma har an kai ƙarshe an kammala komai.
Kai. Dan Allah. Kai haƙuri, na gaya maka shaye-shaye ne a lokacin, ba na jin komai, ba na fahimtar komai, ba na gane komai. Kai haƙuri, yanzu dai da abin da za ka yi. Ka fahimce ni?
Na'am.
Tunda hakan ta faru. Shamsiya za ta zo ta biyu.
A'a baba.
Ko nawa ne kawo?
Ai ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Ya wallahi yanzu sa'ansa ne.
A'a baba, ai kai zan ba haƙuri.
Ka wa Allah ta zo ta biyu.
Ai kai zan ba haƙuri baba.
Ka wa manzon Allah ba ka kasa sadakin ba, ni zan biya maka.
Sallallahu alaihi wasallam kai zan zo kai a kai zan ba haƙuri baba.
Ni zan biya sadakin ta zo na biyu. Ka wa Allah ta na biyu.
Ina ma Allah kai zan ba haƙuri baba.
Iya? Tafiya za ka yi?
Eh sai an jima baba.
Shamsiya ba za ta zo ta biyu ba?
A riƙe ta baba.
Na'am?
A riƙe ta.
A riƙe ta?
Eh a riƙe ta, ana ma kira na. Na'am.
Kira ka ake?
Ina magana da kawu ne zan abin nan baba, ana abin nan.
Eh.
Sai an jima.
To ai baka mun magana kawun ba ka ce magana.
Sai an jima.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Yau na ga jaraba. Yau na ga ta kaina dan da nake ganin zai rufa mun asiri gashi ya kubuce. Oh, abin da kuma bani haushi ma takaici yanzu yaron nan na gaya man na yi shaye-shaye. Gaba ɗaya kuma ni ƙarya nake ku. Kai, la ilaha illallah. Kai ba shaye-shaye fa nai ba. Yabba, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam Garba. Yo wani irin ganin gida? Ai ina ganin ni daga wannan karan idan na koma ƙauyenmu ni da birni har ila yawmul kiyamati.
Eh, me yasa kake wa kanka mummunan fata irin wannan? Me ya faru Malam Garba?
To ke ashe sirikin naka dan fashi ne ni ba sani ba. Jiya 'yan sanda suka mamaye gidan nan.
Kanu la lillahi wa inna ilaihi.
Bincike ko ta ina? Kaga ɗakin ka dukan can a ciki na kwana. Da ba da haka ba da yanzu na kwana ɗaya a hannunsu. Don haka yanzu in na koma karkaranmu to ni da birni har abada. Yanda za a yi, ni yanzu nan ƙauyenmu zan koma.
Ya?
Shi ne mafita a tare da
Ni kuma ina zan
gida.
yi?
Ka koma inda ka fito.
Dan Allah, dan Annabi karka ce ni sirikin sa ne, kaji dan girman Allah.
Yo ina za mu haɗu? Ina gaya maka ni a kira ni a kira ni ina.
Na sani ko za a kira ka ka ba da shaida. Karka ce ka san dan Allah da Allah. Shiga uku wallahi lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan shekara ta zo mana da baƙin duhu. Wannan shekara ta zo mana da baƙin duhu shine wasu suke so wai a maimaita kuma. Shikenan.
Wannan shekarar mu aka zo a cikin lissafi. Abin takaici a ce ya da kanwa duk ciki ne da su. Kuma abin takaici wanda ya cikin nan lalatacce.
Na je gidan fa yanzu da ba mai gadi ke ga mun dan fashi ne.
Eh? Dan fashi?
Wallahi dan fashi ne.
La ilaha illallah. Kwaɗayi mabuɗin wahala kenan. Mun ga kwaɗayi mabuɗin wahala. Ai san ranmu muka bi. Duk wanda zai bi san ransa ba zai nemi zaɓin Allah ba. Ice Allah i zaɓa mana abin da ifi alheri a rayuwarmu. To dole kuwa idan ya baku wanda kuke so, wanda ranku shi yi muku a rai, i baku shi dole ku ga wahala. Wallahi, saboda haka shi kenan. Gashi na kun gani kuna ji a jika. Muna ji a jika dukanmu.
Cuce ni kai.
Kai ka sa ni a hanya.
Duk ba ke kika sa na turba ba.
Kwaɗayayye.
Eh, ke kai kuɗi ne.
Kwaɗaye.
Ke kika dora da turba. Da yarinyar nan duk ta gaya miki wannan magana ma ke baki taɓa gaya min ba.
Ƙwarai.
Ki haƙuri, duk mu muka ja muku wannan jaraba.
Kai ka jawo ba ni ba, kai ka ja, wallahi kai ka ja.
Ni na yadda in goye dan naki, ita kuma uwar taki ta goye dan Shamsiya dan dakan kuka.
Kai, kai, saurare ni ka ji, saurare ni ka ji. Yarinyar nan ba irin halaccin da bata min, ba irin kunya nake ne ido huɗu da hisa ka na juya mata baya. Babu irin nusashe ni da bata ba, babu irin tararo ni da bata ba, babu irin lallama da bata min ba, amma namiji ne na make ta.
Ya gaya miki?
Ta gayan gaskiya na ƙiji.
Kai Lami, kai Lami, kai Lami. To billahi la ilaha illa huwa Lami, sai dai ki goye dan dakan kukan ni ki bar nan sunna. Billahi la ilaha illa huwa.
Ki yafe ni dan Allah dan Annabi, babanku shine kwaɗayayye, shine ya ɗora ni kan gwadaban duk wannan iya shegen da na dinga tafkawa. Ba halina ba ne.
Aba Umma irgatan baba ce fa.
Wallahi in ban da zuciyar musulunci. Wallahi gara na mutu na huta ma rayuwata.
Kin ci gidanku, naki hegen shi zai goya miki, ni zan goya na halal ɗin kin ji? Sai da ki kuma san yadda zaki ki goga ɗanki. Ki yi haƙuri ki yafe min dan Allah dan Annabi.
In kun ji naƙuda dan girman Allah ku fita daga gidan nan saboda dan girman ba da.
Ki yafe min.